Gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A cikin wani gari mai suna Dubgawa. Dubgawa wani gari ne ɗan ƙarami wanda ya kasance sun zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai dai wannan gari a kowane lokaci suna fama da wato wasanninsu na dambe. Wannan gari ya shahara wajen fafatawa wajen gasannin dambe wanda suke gudanarwa cikin kowane lokaci. A cikin wannan dambe da suke gudanarwa, wato wasan kokawa, akwai mutane daban-daban, akwai kuma na tsallake daban-daban na cikin wani gari wanda suke tsallakowa domin shigowa cikin wannan gari na Dubgawa domin fafata wannan gasa wanda suke sawa. A cikin wannan gasa, mata da maza kowanne yakan iya shiga cikin wannan gasa, amma sai dai har idan kasancewar za ka shiga wannan gasa, to ka tabbatar da cewar lallai kai ma ka shirya kanka, ka san kanka, domin wannan gasa ba ta ragwaye ba ce ba. Mafi yawancinsu ma duk yawanci Samudawa ne. Haka suke gudanar da wannan wasa domin nishaɗi da farin ciki a cikin wannan ƙauye. Mutane da yawa sukan tururuwa, mata da mazansu, su cincirindo domin su je su kalli wannan wasa wanda ake gudanarwa na duk shekara ko kuma bayan kowane mako. Haka wannan wasa ya zama zakaran gwajin dafin nunawa na cikin wannan ƙauye da kuma abin alfahari da suke nunawa. Sai dai mafi yawancin dukkanin wanda yake cin wannan gasa, mafi yawancinsa ɗan cikin wannan ƙauye ne. Zai wahala kaga wani bare ya shigo cikin wannan ƙauye ya ci wannan gasa, saboda shirin da wayannan 'yan ƙauyen suke da shi. Kowane lokaci idan har aka sa gasa, to fa babu makawa ɗaya daga cikin wannan 'yan ƙauye shi zai lashe wannan gasa, da kuma ganin cewar nan ne tushen wannan wasa wanda aka fara yi a cikin wannan gari. Hakan ne ya ja musu jajircewa da kuma ƙoƙari a kan ganin cewar dukkanin wasan da aka sa ko kuma ya shigo, su ga cewar sun lashe shi ba tare da wani ya zo ya kayar da su ya ba su kunya ba. Ba a daɗe ba, bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci, sai aka samu wata, wato wacce ta shahara a fage na dambe da kokawa. Ta zamto ta kada mazaje daban-daban waɗanda suke ji da kansu kuma suka shahara, jama'a suke alfahari da su, to ta kada su babu iyaka. Katsam sai ta ji wannan gasa wacce za a gudanar a cikin wannan gari. Kuma dama dukkanin lokacin gasa idan ya gabato, ya zo dab da dab, akan yin shela domin gayawa mutane daban-daban da waɗanda suka sani da kuma waɗanda ba su sani ba, cewar lokacin gasa ya gabato, idan har da mai son shiga, to lallai lallai ya zo ya yi bayani domin shi ma ya shiga cikin wannan gasa da zakaru da yawa suke fafatawa a ciki. Jama'a da yawa sun tama wannan gasa domin ana ganin cewar ba a taɓa yin gasa mai zafi wacce mutane da yawa suke marhabin da wannan gasa kamar wannan wacce za a gudanar ba. Haka aka yi, wato macen da ta shahara a fagen dambe da kokawa mai suna wacce ake wa laƙami da Fankama. Haka aka sa ta a cikin wannan gasa domin ganin cewar yadda ita ma take ji da kanta kuma mutane suke faɗanta yadda take kada mazaje Da yawa waɗanda ba su taɓa yin tunani ba. Lokacin wasa ya zo, aka cika filin wasa sosai, wasu da yawa ba su samu shiga wato filin wannan gasa da za a gudanar na wannan shekara ba. Aka dinga fafatawa daban-daban har aka zo kan wato Fankama da wani Basamude. Haka aka dinga fafatawa tsakanin Fankama da Basamude. Mutane suka cika suna kallo, mata da maza, har suna mamakin yanda wato aka samu wannan mace wacce ta zo tana karawa da gwarazan da ake jin tsoron karawa da su a filin daga ba. Haka suka dinga kai ruwa rana tsakanin Fankama da wannan Basamude, suka dinga karawa, suka dinga bugawa. Wato da Fankama ta samu sa'arsa, ta dinga ɗaga shi, tana ɗaga shi zuwa sama, tana sauke shi a ƙasa, har sai da Fankama ta yi wato ci nasara, ta ci shi wannan gasa. Mutane suka yi farin ciki, suka dinga ihu suna murna da zuwan Fankama domin cin wannan gasa tata. Dama mutane da yawa sun tamawa cewar wannan karan ba za su taɓa cin gasar da suka saba ci duk shekara ba. Sai gashi an samu Fankama ta zo ta ci wannan gasa wacce aka saba sawa dukkanin lokaci-lokaci. Fankama ta zama zakaran gwajin dafin nunawa na wannan shekara. Ta samu goyon baya 100%, kuma sannan ta ƙara samun masoya da sufota a cikin garin da ba nata ba. Sai dai Fankama tana da shiri sosai fiye da yadda mutane suke tunani. To, kaga kenan ƙarfi ba shi ba ne, wayan dabara da kuma sanin makamar yaƙi shi ne abin da Fankama ta nuna a cikin wannan gasa wacce manya-manyan mutane suke sawa na cikin wannan gari na duk shekara. To masu kallo da saurare, kun ji dai yanda ƙarshen wannan kokawa ta ƙarke ta Basamude da kuma Fankama. Ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.